Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda wallafar Amina Silimzi. Kofar ɗakin ya tura ya tsaya yana kallon Jidda yadda ke sharɓar kuka tana sauraron Goggo. Goggo ce ta juyo ta ce, "Me ya shigo da kai? Ban gama ba. Ya haƙuri Goggo, bari in fita." "Dakata," Goggo ta tsai da shi. Dan jim kaɗan ta ce, "Ya dace bayan kwana 3 ka raba musu kwana saboda a ci gaba da rayuwa. Sannan Abdallah, ina mai gargaɗin ka da ka ji tsoron Allah. Abin da zan ce maka kenan. Allah ya yi muku albarka ya ba ku zaman lafiya. Ko baka shigo ba dama zan kira ka dan na gama, ina so ka zo ka maida ni gida nema." "To Goggo, na gode, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana," Abdallah ya faɗa yana murmushi. Jinjina masa kai ta yi ta ce, "Maganar da na yi a hanya da kai, ka yi ƙoƙarin aikata abin da na ce." "Insha Allahu Goggo." Mikewa Goggo ta yi ta ce, "Jidda, ni zan tafi, idan an kwana 2 zan zo in ga yadda zaman naku yake." "To Goggo, ina nan zuwa nima." Ta bi su da kallo, shi da Goggo suka fita. Tabbas maganar Goggo gaskiya ce, dole ta miƙe ta dawo da kanta martaba, amma ta yaya hakan zai faru? Har yanzu tana jin zafin abin da Abdallah ya yi mata. Tabbas bankaɗa sirrin gidan aure ga ƙawa babbar masifa take jawowa idan har baka yi dace da ƙawar ƙwarai ba. Wani irin ƙishin ruwa ne ya taso wa Jidda, cire hijabin jikinta ta yi ta ajiye a kan gado, ta fito falon babu kowa, ta nufi kicin ko za ta samu ruwa mai sanyi. Tana shiga ta tarar da Ramla na riƙe da wuƙar firar dankali, suna haɗa ido da Jidda ta ga ta yi mata wani irin kwarjini har sai da gabanta ya faɗi. Nan da nan jikinta ya kama rawa, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tsayawa Jidda ta yi don tana son ta bata waje amma ta kasa. Ai Jidda na buɗe baki da niyyar yin magana, Ramla ta ji faɗuwar gaban da ta fi na ɗazu. Nan da nan jikinta ya kama rawa. Jidda ta ce, "Ranki ya daɗe mai kicin." Ramla matar Abdallah, kishiyar Jidda wadda ta kasance aminiyarki a da. "Idan bani waje mana, zan ɗauki ruwan sanyi in sha dan ina buƙatar shan ruwan sanyi a gidan Abdallah. Wayar gari da na yi na ganna a gidan da aka yi zaton na bar shi kenan har abada." Bakin Ramla ne ya shiga karkarwa, ta ɗan matsa mata tana bin Jidda da kallo. Doguwar rigar jikinta ta amshe ta, musamman yanzu da ta ɗan yi ƙiba ta fi da. Sai mazauninta suka sake bayyana a cikin doguwar rigar. Gashin kanta kuwa ya sha gyara. Take Ramla ta raina kanta tana kallon Jidda tsaye tana shan ruwa. Tana so ta bata amsar abin da ta faɗa mata amma ba ta da bakin bata amsar. Haka Jidda ta sha ruwa ta ɗago manyan idanuwanta ta watsa wa Ramla wani kallo wanda ya sa ta shiga taitayinta. Sai ta juya ta ci gaba da firar dankalinta. A ƙofar kicin suka yi kicibis da Abdallah ya dawo, hannunsa ya sa ya tare ƙofar yana ƙare wa Jidda kallo da wani irin mayan kallo da idanuwansa shanyayyu. Hannunsa ya sa a wuyanta ya ce, "Yanzu jikin babu zafi ko kuma babu zazzaɓin?" Ita ma shi take kallo tana jin zafi da raɗaɗi a cikin zuciyarta, amma ta danne tana jifansa da wani irin kallo. "Babu zazzaɓi, ya warke alhamdulillah. Takurar ka ce ta haifar da zazzaɓin." Tabbas da biyu Jidda ta yi maganar amma mai ma'ana biyu. Fahimtar da Abdallah ya yi shine yanda ya takura ta da riko ne ya janyo hakan. Ita ko Ramla wani irin bugu ta ji a zuciyarta. Wato sun kwana tare suna faranta ran juna ko? Ta gefensa ta ratsa tana yi masa wani kallo ta fice ya bayanta da kallo. Ramla ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa in take cewa, "My dear, wallahi ina da buƙatar kasancewa da kai. Jiya da ƙyar na yi bacci saboda ciwon ciki." Yace, "Ba kwanaki ba ne? Ki bari in mata kwana ukun ta mana tukunna. In raba muku kwana sai in dawo ɗakin naki. Kin ga kenan sai na fitar miki da haƙin ki ko?" Gyaɗa masa kai ta yi alamar to. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta kifa ciki ta fashe da kuka. Tabbas tana son sanin halin da Bilal yake ciki, sai dai ba za ta iya sanarwa da Bilal hakan ba. Idan ta yi tamkar ba ta yi amfani da maganar Gwaggwa ba. Tsayawa ya jikin ƙofar ɗakin yana kallon yadda take shashshekar kuka. Ji yake tamkar ana watsa masa wuta a cikin zuciya. Babu abin da ya tsana duk duniya sama da kukan Jidda. A sanye ya hayo saman gadon ya janyo ta jikinsa tana ƙoƙarin ƙwacewa amma bai bata damar hakan ba. Hawaye take yi amma tabbas tana karɓar saƙonnin da Abdullah ke aika mata. Sai da ya tabbatar ya kashe mata jiki sannan cikin wata iriyar murya ya ce, "I need you so much my wife. Dan Allah kada ki ce a'a, amma idan kika ce a'a din ba zan tilasta miki ba, zan haƙura. Sai dai ina tunatar da ke tsinuwar mala'iku akan macen da ta bijirewa mijinta." Yana maganar ne yana kafe ta da idanuwansa. Shi dai surutunsa kawai yake yi amma Jidda bata ce masa ko cikanka ba. Ganin ta yi shiru ya ba shi damar aiwatar da abin da zuciyarsa ta raya masa. Suna zaune sun gama breakfast, Abban Abdallah ya yi shirin fita aiki, ya dubi Umma da farar envelope a hannunsa ya ce, "Wannan takardar aikin Abdallah ce." Take Umma ta washe baki ta ce, "Masha Allah, Abdallah ya samu aiki kenan."
Lallai Jidda ita ce abokiyar arzikinsa. Gashi daga dawo da ita ya ƙara samun aiki. Eh to, ranar dai da na yi niyyar zuwa bikonta aka bani takardar. Alhaji Maska ne ya bashi aikin a sabon kamfaninsa na A&B Ventures a matsayin director. Dama tun kafin a samu matsalar nan ya faɗa min idan ya gama gina kamfaninsa Bilal shine a matsayin manaja, Abdullah kuma director. Gashi dai ya cika alƙawari. Take jikin Umma yayi sanyi, ta yi shiru ta kasa magana. Ya ce kuma dama yau nake so in je can gidan Maskan in duba jikin Bilal ɗin saboda ba shi da lafiya. Zan kuma sanar da su hukuncin da na yanke na aura masa ɗaya daga cikin yara na, wato Afnan. Take Afnan ta yadda kofin tea ɗin da ke hannunta tana kallon Abba cikin tashin hankali da damuwa. Ta yaya hakan zai kasance bayan tun farko yayan Rumaisa ke son yaya Bilal tana ɓoyewa? Idan ta ne ya cicciko da hawaye tana kallon Umma. Shi ko Abba bai ko saurari me za su ce ba, ya sa kai ya fice a falon yana ƙoƙarin kiran layin Abdullah. Yayi Ibrahim kuwa kunya ce ta kama shi ko da ya shigo gidan kasa gabatar da kansa yayi. Sai Zainab ce ke shaida wasu Umma shine yayin Jidda. Babu yabo babu fallasa, Momi ta amsa gaisuwarsa sannan ya buƙaci ganin Bilal ɗin, aka yi masa iso har ɗakin da yake kwance. Rufai da ke bashi tea lokacin da suka shigo shi da Zainab da fuskar ta ɗan faɗa ta dubi Bilal ta ce, "Yaya biya jikin, fatan ka samu sauƙi." "Eh, ina samun sauƙi, nagode ko," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Jikinta a sanyaye ta fice daga ɗakin cike da damuwa. Dama na zo duba yanayin jikinka ne. Tun jiya na so biyo ku amma dare yayi. Sai na ce bari in bari da safe sai in zo in ga yadda ka kwana, yaya jikin naka. Hawaye ne suka sauka a gefen idonsa. Ya ɗan motsa jikinsa cikin alamun jin ciwo yana yatsa na fuska ya ce, "Da sauƙi alhamdulillah yayi Ibrahim. Ya su Umma?" Tausayin Bilal ne ya kama Ibrahim ya sunkuyar da kai cike da kunya. "Umma sun ce a gaishe ka, a yi maka ya jiki. Sun kuma ce in roƙi gafararka." Cije baki yayi ya ce, "Allah sarki Umma, ai ba laifinsu ba ne, laifina ne da ya kasance na taka dokar Allah. Dole Allah ya jarabce ni ta wannan hanyar, amma na san da san Jidda zan mutu a cikin zuciyata. Har yanzu ina son ta, ina jin ta cikin jikina, ina son ta fiye da yadda nake son kaina. I'm ready to sacrifice my happiness for her to be happy." Hawaye ya gangaro masa ya ci gaba da magana. "Ina fatan hakan ya kasance izina ga masu hali irin nawa. Ina kuma yi mata fatan zaman lafiya a gidan mijinta." Hawaye ke ci gaba da gangarowa a gefen filansa. Fuskarsa ta yi jajir, jikinsa babu riga, gashin kirjinsa kwance lub-lub. Kana kallon yadda yake sauke numfashi. Rike kai yaya Ibrahim yayi yana girgiza kai. Tausayin Bilal ya sa kwalla ta ciciko a idonsa. Tabbas soyayya gaskiya ce kuma ciwon so masifa ne. Turo ƙofar aka yi da sallama. Momi ce da likita suka shigo tana yi masa bayani. "Ka gan shi nan har yanzu bai ci komai ba, ya ki cin abinci wallahi. Na rasa yadda zan yi da shi." Likita da Momi suka tsatsaya a gefen gadon suna kallon yadda idanuwansa ke rufe, amma waɗannan hawayen suna gudu a gefen fuskarsa. A ɓangaren su Jidda kuwa, rungume Jidda Abdallah yayi yana hawaye. "Allah ya yi miki albarka Jidda, idan muka shirya zan fita da ke, za mu je wani waje kin ji?" Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Ka je kawai, bana so ka fita da ni ko ina, ina da buƙatar kaɗaicewa ni kaɗai." "Ba zan bar ki ke kaɗai ba Jidda, tare za mu fita saboda fitar taki ce." Bata ƙara tanka masa ba sai zamowa da ta yi ta shige ban ɗaki ta rufo ƙofar. Shi ma sakkowa ya daga gadon ya bi bayan ta ban ɗakin, yana shiga ya rufe ƙofar ya cire makullin ya sa a sama. Jin su shiru ya sa Ramla yanke shawarar biyo su ɗaki ta shaida musu su zo su yi breakfast. Mamaki ne ya kashe ta ganin babu kowa a ɗakin. Ta kalli shimfiɗar su yadda ta gani ya sa ƙirjinta ya shiga harbawa. Mamaki ne ya kama ta jiyo sautin ƙarar ruwa a ban ɗaki. Hakan ya shaida mata wato tare suka shiga ban ɗakin kenan. Cak network ɗin kanta ya tsaya kamar wata gunki ta shiga maimaita abin a kwakwalwarta. Soso biyu a ban ɗaki jiya kaɗai da dawowar Jidda Abdallah ya sauya, hatta ciwon da yake yi ya warke. Kwallar bakin ciki ce ta ciciko mata ido. Duk inda take son sa take ƙoƙarin janyo ra'ayinsa, bai taɓa shiga ban ɗaki tare da ita ba. Hawaye ne ya silalo mata a kumatu, a fili ta furta, "Na shiga uku. Me ya dawo da makirar nan rayuwar Abdallah? Gashi ta fara sauya shi tun kafin a je ko ina." Jin alamar za a buɗe ƙofar yasa ta juya da sauri har tana cin tuntuɓe a jikin ƙofar wanda ya sa su zaro ido waje suna ƙoƙarin fitowa. Ba su ga kowa ba, hakan ya sa suka yi tunanin ko a waje ne ko kuma a kicin abin ya faru. Kayan da ke kan gado Jidda ta kwashe ta kakkaɓe ta gyara. Duk inda Jidda ta yi Abdallah yana biye da ita da wani irin mayan kallo, duk ya susuce. Kwanciya Ramla ta yi rigingine tana kallon fankar ɗakinta da ke juyawa, idanuwanta kuwa sun yi jajar saboda raɗin da take ji a gefen kanta inda ta bige. Ga hawayen da ya kasa tsayawa. Wani irin soyayyar Abdallah take ji a cikin zuciyarta da ke addabarta, amma sam hankalinsa baya gare ta. Kamshin turarensa ne ya sanar da ita zuwansa, da sauri ta miƙe ta goge hawaye tana kallonsa. Farar t-shirt ce a jikinsa mai rubutu da blue, ta yi masa kyau sosai. Ya sanya blue jeans a jikinsa, gashin kansa sai sheƙi yake yi, ya sha gyara sosai. Sai da ya kare mata kallo sannan ya ce, "Kuka kika yi ne? Koko in ce kuka Kike yi ne? Girgiza masa kai ta yi, wani sabon kukan ke ƙoƙarin tarnaƙe ta. Wato tambayar ta ma yake yi kuka ta yi? Ta ce, ba kuka nake yi ba, ni ban yi kuka ba. Ta yi maganar cikin sigar shagwaba tana kallon sa. Kau da kansa ya yi cikin halin ko in kula ya ce, mun fito tun ɗazu mun yi breakfast da baby, za mu fita za mu je wani waje sai mun dawo ko ki yi abincin rana. Lallai ma, wato ma na zama kuku, ta faɗa a zuciyarta. Shirin da ta yi bata amsa masa ba ya ce, ko baki ji me na ce ba ne, me za a dafa ko sai ka tambayi gimbiyar, ta faɗa tana kallon yanayinsa. No, ba za ta ci ba, na ce ki yi ne kawai ko da za mu yi baki, yanzu ma bata ci ba, za ta dafa da kanta idan mun dawo. Ki kula da gida, bye bye. Ya fice yana duba agogo. Kofar ta ƙurawa ido tare da sandarewa a zaune. Za su je yawon shaƙatawa ni ina gida? Ta faɗa kan filo cikin tashin hankali. Tafiya suke yana satar kallonta, ita ko kanta na gefe ko kallonsa bata yi ba. Tana duba hanya idanuwanta sun kumbura. Hannunsa ya sa masu taushi ya shafi gefen fuskarta, ta juyo ta watsa masa harara. Baby na, na san haushin me kike yi. I'm so sorry, kin samu lada. Wallahi da zaki amince ma da na kama mana hotel mun tsaya yanzu haka. Wani kallo take yi masa wanda ya sa ya tsuke bakinsa ya gimtse yana dariya. Tunda suka yi kwanar gidan Abdallah kansa gabansa sai da ya faɗi. Mamaki ne ya kama Jidda ganin gilmawar mota kamar ta yaya Ibrahim. Tabbas shine, amma me ya zo yi na unguwar kuma ina ne? Kallonsa ta yi cikin haɗa rai ta ce, ina ne nan ka kawo ni? Wace unguwa ce wannan? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, unguwar su Bilal ce. Baki ga sunan street ɗin ba, sunan daɗi ba ne a jiki, Maska Road. Su suka fara zama a wurin. Wani yawu ne mai kaurin gaske Jidda ta haɗiye, sannan cikin sarƙewar murya ta ce, me ya kawo mu nan ɗin? Me muka zo yi? Murmushi Abdallah ya yi da ya fiddo masa da ainihin kyawunsa, fararen haƙoransa suka bayyana. Mun zo mu duba jikinsa ne saboda bai da lafiya. Kwalkwaltai da ido ta ce, mun zo mu ƙara masa ciwo dai kawai. Da na san nan za mu zo, da ban biyo ka ba wallahi, saboda wannan kamar cin fuska ne. Girgiza kai yayi, daidai wani tankame man gida suka yi fakin. Tishu ya zara a gaban motarsa ya riko fuskarta yana share mata hawaye, yana faɗin, kwantar da hankalinki, komai zai yi normal kin ji, ki bar kukan nan haka bana so. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa. Me Abdullah ke shirin yi? Me ya zo da su su yi a gidan su Bilal? Ya dube ta bayan kashe motar ya ce, mu je ko? Wani irin tsoro ne da fargaba ya shige ta. Ko dai Bilal ɗin ya mutu ne take tambayar kanta. Lokacin ta fito daga motar tana bin ko ina da kallo. Riko hannun Jidda yayi tana biye da shi suka shiga ciki. Bin ko ina da kallo take yi, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ji take yi kamar ana buga mata guduma a ƙirji. Haka suka kutsa kai babban falon gidan a tare. Suna zaune a falon kamar an yi mutuwa. Suna breakfast suka shigo da sallama. Kallon kallo ake yi. Momi ce ke bin su da kallo cike da mamaki. Ƙwayar idon ta ƙarara ya bayyana tsantsar mamaki. Kallon Abdullah take yi ta yi shiru. Shi kansa kunya da nauyin Momi yasa ya tsugunna ya ce, Momi ina kwana, barka da safiya, an tashi lafiya? Kallon Zuhura ke bin su da shi. Ta miƙe ta nufi ɗakin da Bilal yake. Momi ta tsaida ta. Dakata, dawo ki zauna. Da ƙyar Jidda ta haɗi wani yawu mai kaurin gaske sanan ta ce cikin sarƙewar murya, Momi ina kwana, lafiya lau surukata, ku shigo mana. Abdallah ya ka tsaya a nan kana ɗari-ɗari kamar ba gidanku ba? Miƙewa yayi ya ƙarasa ya nemi waje ya zauna, Jidda ta zauna. Ga ɗakin da yake can bai ma ko ci abinci ba. Mu ma saboda ba mu yi bacci jiya ba ya sa muka ɗan nutsu muke breakfast ɗin. Kallon Jidda Abdallah yayi ya ce, tashi mu je ciki. Da sauri ta kalle shi ya gyaɗa mata kai, babu karsashi ta miƙe haka kawai gabanta ya tsananta faɗuwa. Kwance yake yana kallon ƙofa a zahiri amma a baɗini ba ƙofar yake kallo ba, yayi nisa cikin duniyar tunani. Suka turo ƙofa a tare suka shigo. Kallon kallo suka tsaya yi ba tare da sun ƙaraso inda yake ba. Kafin ka ce mai Jidda ta saka kuka tana kallon Bilal ta juya da nufin fita. Abdallah ya riƙo hannunta yana takowa har gaban gadonsu. Da ƙyar Bilal ya motsa baki cikin jin ciwo ya ce, ina ganin mutane biyu a gabana a zahiri amma na san ba gaskiya ba ne, mafarki ne. Kuka Abdallah ya fashe da shi ya ce, ba mafarki kake yi ba man, ni ne Abdallah, ni da Jidda muka zo Bilal. Haba man, ka tashi bana ka daina ciwo haka, ka taimake ni, matuƙar kana so in sakar maka Jidda zan yi maka sadaukarwa. Ya ƙarasa ya ɗago Bilal cikin zafin nama ya rungume shi, duka su biyun hawaye suke yi. Momi ce ta turo ƙofar, ganin su cikin wannan yanayi yasa ta tsaya daga ƙofar tana kallon su tana murmushi. Hawaye yana sauka a ƙwayar idanuwanta, babu wanda ya isa ya raba hanta da jini. Bilal, kai da Abdallah sai Allah. Ta sa gefen rigarta ta share kwallar da ke zubowa idanuwanta. Abdallah ɗago fuskar Bilal yayi, ta yi jajar, bakinsa yayi jajar duk ya fashe. Yace, I'm so sorry my friend, ni ne na saka ka a cikin wannan halin ba kowa ba. Sanadiyya ta kuka faɗa halin da kuka faɗa man. Ka yafe min man, ina ƙaunar ka a matsayin ɗan uwana, kai ɗin jinin jikina ne. Yana maganar jikinsa yana rawa. Da ƙyar Bilal ya motsa ya ɗago hannunsa da babu alamar ƙarfi ya shiga sharewa Abdallah ƙwallar da ke zubowa idanuwansa ya ce, It's okay, I will be fine man. Ya gyaɗa masa kai suka ƙara rungume juna. Tafa hannu Jidda take yi a tsaye.
Kuka take yi, tausayinsu yana kama ta, jikinta har rawa yake yi. Wani iri take ji a jikinta, tsigar jikinta ke tashi saboda yanayin da ta gansu. Jidda, miƙo min plate ɗin abinci in ciyar da Bilal. Na san baya cin abinci, ko ke ce zaki ciyar da ƙanin mijinki? Rinsa ido Bilal yayi yana girgiza kai, hawa yake gangarowa a idanuwansa. Wani irin ajiyar zuciya yake saukewa, yana kallon Abdallah yana kuma kallon Jidda, sannan ya ce, kun dace da juna. Allah ya sa muku albarka ya kawo zuri'a ɗayi ba. Ya faɗa yana yi wa Jidda murmushi. Ita ma murmushin take yi masa tana bin sa da wani irin kallo cike da tausayawa. Zama Abdallah yayi a tsakiyar gado yana ɗebo abinci. Soyayyen dankali ne yana kaiwa bakin Bilal. A hankali yake karɓa yana taunawa kamar wanda yake cin ƙusa. Haka yake haɗiyar abincin. Sai da ya ci abincin sosai, cikin ikon Allah bacci ya ɗauke shi. Zainab na tsaye a jikin ƙofar shigowa tana kallon su. Sha'awar su ce ta kama ta. Tabbas waɗannan masoya ne guda uku. Suna ƙaunar juna tunda ba su sha wahala wajen yafe wa juna ba. Ba zan taɓa shiga cikin rayuwarsu ba, zan nemi masoyina in aura kawai. Zuhra ta shigo da waya a hannu. Yaya Zi, gashi ana kiranki a waya, na ga kin sa ya Ibrahim. Oke ta ce ta karɓi wayar ta fice. Kallo Jidda ta bi ta da shi tana kissama abubuwa a cikin ranta. Ko dai yayanta ke son Zainab. Idan haka ne ta yi matuƙar farin ciki, amma ba za ta ji daɗi ba idan Zainab bata mallaki Bilal ba. Sai dai kuma Afnan fa da aka baiwa Bilal ɗin, sai dai in mata biyu zai aura. Tun shigowar su suke zaune a falo, Ramla bata bi ta kansu ba, sai kaiwa da komowa take yi daga ɗaki zuwa kicin tana dafa abinci. Rumaisa ce ta ce, ni kam idan har ba su shigo yanzu ba tafiya zan yi, na gaji da jiran su. Su Aibi dama dariya suka yi. Muko tun safe muke nan ba mu san inda suka je ba, ga matar gidan kamar kurma. Tun tsarewa suka yi da dariya. Dirar motar sa Abdallah ce ta sa suka yi tsit suna kallon kallo. Ko dai su ne suka dawo. Aisha da Nafisa suka haɗa baki. Bari in dubo ko su ɗin ne. Mina ta miƙe tare da gyara skirt ɗin jikinta ta je window ta ɗaga labule ta ce ango da amarya ne suka dawo, ga su nan sai sheƙen amarci suke yi. Suka ƙyalƙyale da dariya a tare. Shigowar su Jidda ba ƙaramin mamaki ta yi ganin su zazzaune a falo ba, suna ta famar raha. A'a, ‘yan mata ne cike da gidan, yaushe kuka zo? Ta yi tambayar cike da mamaki. Tun ɗazu muka zo. Ina yini ya Abdallah? Suka gaishe shi a tare suna satar kallon da yake yi wa Jidda cikin wata irin siga. Harara ta watsa masa ta gefe, tare suka kwashe da dariya tana kallon su, kowanne ya tsuke bakinsa. Waige-waige Jidda ke yi, can ta hangi Afnan zaune a kujera ta yi shiru, fuskar nan tata ta dan fada, idanta yayi zuru-zuru. Baby na Afi yar kanwas, na san ba da ke ake min shegantaka ba, zo na inji. Afi ta yi kwalkwale da ido cike da kwalla, da kyar ta daure ta ce barka da zuwa anti Jidda. Kallanta sosai Jidda ta yi ta girgiza kai, tashi mu je kicin mu yi aiki ko? Gyaɗa kai ta yi ta bi bayan Jidda. Shi ko Abdallah kalle-kalle yake yi bai ga Ramla ba, sai kawai ya nufi ɗakinta. Tana zaune a gefen gado da waya a hannu ya shigo ɗakin. Kamshin daddaɗan turarensa ya sanar mata da isowarsa. Fararen idanuwanta da suka yi jajar ta ɗago su tana kallonsa cike da damuwa. Barka da dawowa, ta faɗa tana ɗauke kai. Gefen gadon ya zauna yana kallonta da yanayinta ta ɗan rame, damuwa ta bayyana ƙarara a tattare da ita. Hannu ya kai ta riƙe hannunta ta ce ya dai? Ya ce ya gidan, kina lafiya? Me ke damun ki na ganki cikin wannan yanayin? Ɗago ido ta yi ta kalle shi ta sunkuyar da kai ba tare ta ce komai ba. Wani irin san Abdullah take yi, amma sam halin koyin kula yake nuna mata. Kwalla ce ke ɗiga akan hannunta yasa ya fahimci kuka take yi. Fitowa Jidda ta yi daga kicin ta nufi ɗakin Abdallah inda yanzu ya zama ɗakinta. Bata gan shi ba sai kawai ta ji wani iri, sannan ta fito falon tana dube-dube kamar mai neman wani abu. Ina Abdallah ya shiga? Ta tambayi 'yan matan ɗakin da suka nutsu suna kallon maimacin shirin Labarina. Yana can ɗakin nake ga kamar nan ya shiga. Gabanta ne yanke ya faɗi, wato ɗakin Ramla ya shiga kenan? Ya zagaya soyayya ko ta faɗa a ranta. Nan da nan ta ji kishi ya taso mata. Fu ta wuce ta nufi kicin. Yana rungume da Ramla yana shafa kanta ya share mata hawaye ya ce ba za ki faɗa min kukan me kike yi ba ko? Ta ce ina buƙatar kulawarka da soyayyarka. To na ji zo ke za ki samu, amma ki daina kukan. Kin ga bana son kuka ko? Ya bubbuga mata baya. Sun ɗauki minti 15 tare sannan ya janye ta, ta zuba masa idanu. Ya ce Jidda tana haɗawa Bilal pepper soup. Na san yanzu ta gama, bari in je in kai masa. Gaban Ramla ne ya yanke ya faɗi, wato sun shirya kenan shi da Bilal tabɗijan. Ta haɗiye wani yawo, nan da nan hankalinta ya tashi don ta san tabbas Bilal zai tona mata asiri don ainihin wayarta tana hannunsa. Fitarsa da ta gani ya sa ta zabura ta shiga kaiwa da komo a cikin ɗakin. Afina yanka albasa, Jidda ta juya baya. Abdallah ya shigo, Jidda na cikin sto tana taɓa runtu tana ɓaro da kaya. Wuce ta yi ya shige sto ɗin, ta tsugunna tana bincike, ya yi mata cakulkuli ta zabura ta miƙe. Wani kallo da ta watsa masa ya sa ya sha jinin jikinsa, ya kai mata runguma ta ture. Ta ce masa kada ku kuskura ka je ka rungume matarka sannan ka zo nima ka rungume ni. Ya kawo mata Runguma za ta zille, Ramla ta shigo suka yi ido huɗu. Ganin haka ya saka Jidda faɗawa jikin Abdallah tana tura baki tana masa dukan wasa, yana juyi da ita yana kyalkyala dariya. Cikin sauri Ramla ta fice cike da ƙunar rai. Wato yanzu ya taho wajen matarsa, ita kuma ya je wurinta na wucin gadi ko? Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.